Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku a duk ranar Talata. Wallafar Aisha ya Ukura. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sadiq ya sunkuyar da kanshi don baya jin zai iya barin gurin bai faɗi abin da ke ran shi ba. Anty Amarya ce ta shigo tana mishi sannu da zuwa, fuskan nan tata tamkar gonar auduga. Ta nemi guri kusa da Daddy ta zauna. Sadiq ya ji daɗin zuwanta kuma ya samu ƙwarin gwiwa sosai. Dama, Daddy ya yi dariya ya ce, "Faɗi mana babana, menene?" Ya ce, "Dama Daddy, dama ina so ka nema min auren Sana ne, iyayenta sun ce a turo." "Sana?" Nuran ya faɗi da ƙarfi haɗe da miƙewa tsaye. Anty Amarya ta saci kallon Momi da Daddy don ta ga reaction ɗinsu. Ba su ce komai ba, amma fara'ar fuskar nan ta Momi ta canza, ta yi jawur saboda ɓacin rai. Nuran ya kalli Sadiq cikin ɗaga murya ya ce, "Wace Sanar?" Sadiq with his full of confidence ya ce, "Sana dai da ka sani." Nuran zufa ta keto mishi ya ce, "Kana cikin hankalinka kuwa, Abba? To in ma hankalinka baya jikinka, ka yi maza ka nemo shi, don wallahi ba za ka auri wannan yarinyar da ita kanta bata san adadin mazan da ta yi mu'amala da su ba." Anty Amarya ta rushe da kuka ta ce, "Sharrin da za ka yi ma Sana kenan, wato don ta rufa maka asiri shine ita za ka bi ta da sharri?" Ta miƙe ta yi ɗaki tana kukan munafurci. Daddy hankalin shi ya tashi don baya son hayaniya ko kaɗan. Ya ce, "Zunnuraini, me kake faɗi haka?" Ya ce, "Wallahi Daddy, yarinyar nan ba ta da maraba da karuwa." Cikin ɓacin rai Sadiq ya tashi ya ce, "Sai dai in kai ne baka san yawan matan da kai mu'amala da su ba, amma wallahi Sana kaminanniya ce. Haba yaya Nuran, dan ka neme ta da fasikanci ta ƙi yarda shine zaka bi ta da shar?" Cikin ɓacin ran maganar shi Nuran yayi kanshi ya dinga marin shi yana dukan shi ta ko'ina. Da ƙyar Daddy ya iya janye Sadiq, fuskar Nuran ta canza gaba ɗaya, jikinsa sai rawa yake yi. Ya ce, "Ni kake faɗa ma wannan maganar? Wace mace ce ta isa na neme ta da fasikanci? Babu ita har duniya ta naɗe." Sadiq murya a dashe ya ce, "Ƙarya kake, wallahi ka neme ta ba za ta maka ƙarya ba. Kuma Sana ta isa ka neme ta saboda har ka mutu ba za ka samu mace kamar ta ba." Nuran cikin fushi ya ƙara yin kanshi. Momi da ke kuka ta riƙe shi ta ce, "Bar shi Nuran, ranka ya daina ɓaci, na san abin da za ka yi, na san kuma wanda ba za ka yi ba. Ya je na yarje mishi aurenta, ya je ya aure ta, ta zame mishi uwa. Wuce mu je." Ta kama hannun Nuran suka wuce ɗaki tana kuka. Daddy ya zaunar da Sadiq ran shi a ɓace, ya yi mishi faɗa sosai akan abin da ya yi wa Nuran. Sadiq da zuciyar shi ta kangare ya ce, "Wallahi Daddy, da gaske ne abin da na faɗa, baka ji Anty Amarya ma ta faɗa ba?" Daddy ya ce, "Ya ishe ni na ce, gobe zan je nema maka auren, kowa ya huta. Tashi ka je ka ci abinci ka huta." Sadiq hankalin shi ya kwanta, ya miƙe ya yi ɗakin shi yana jin daɗi. Daddy ya runtse idanuwan shi, zuciyar shi na tafarfasa. Baya ƙaunar wannan auren, amma haka zai yarda a yi kuma ya sa a dage ma ɗan shi da addu'a saboda yana cikin halaka. A ɗakin Momi kuwa Nuran na zaune yana rarrashin ta, shi ma idanun shi jajawur. Da ƙyar lallaɓa ta ya tashi ya tafi ɗaki yana tunanin yadda Sana ta maida mishi Sadiq wawa. Babu abin da ke mishi yawo a ƙwaƙwalwar shi kamar sharrin da Sana ta yi mishi, wato shi bai faɗi abin da ta yi mishi ba, shine ta yi saurin yin rigakafin sharri. Abubuwan da ta yi mishi ya shiga dawo mishi, ya fara tunani. A ranar da abin ya faru ya dawo gida lokacin duk 'yan gidan ba su nan, suna asibiti gurin maman Anti Laila. Yana shigowa ya tarar da Sana da skirt, babu ko riga a jikinta, kuma jin fakin ɗin motar shi ne yasa ta saurin cire su. Ta miƙe akan doguwar kujera. Yana shigowa ta tashi ta matso kusa da shi, ta shige shi sosai tana shafa ƙirjin tana masa magana ƙasa-ƙasa. Ya kalle ta cikin ƙyama ya ce, "Ke me haka?" Ta ce, "Wallahi zafi nake ji yaya, mu je in taya ka hutawa. Na san ka kwaso gajiya." Ta fara goga mishi ƙirjinta a jikin shi. Runtse idanuwan shi ya tura ta ta faɗi sosai. Ya ce, "Kina da hankali kuwa? Ni kike so in faɗa wa tarkonki in saɓi Allah na? To ki canza taku dan baki da jikin da zaki yaudare ni da shi. Allah na ya tsare ni daga kaidin fajiran mata irin ku." Ya yi tsaki ya wuce ɗaki ya bar ta a gurin.
Cikin ƙunar rai ta miƙe tana huci ta ce, "Wallahi yau sai na nuna maka ni ɗin nan jikina ya isa in yaudare ka." Sai ta ɗauki kusan minti 2 sannan ta yi side ɗin shi. A falon shi ta cire komai na jikinta, ta faɗa jikin shi da gudu tsirara. Lokacin yana ɗaure da tawul zai shiga wanka, ta faɗo mishi. Tana faɗin, "Yaya, ka taimake ni, ɓera ne ya hau min jiki." Ta ƙanƙame shi sosai. "A'udhu billahi minash shaitanir rajim," ya faɗi yana hankaɗe ta lokaci guda, duk da taso yaudarar shi da laushin jikinta da ya ji a jikin shi. Mari ya kai mata zafafa guda biyu ya ce, "Wallahi ko ki fita ko in sa kan bindiga a kanki." Ta miƙe jiki na rawa ta fita tana kuka. Dafa kan shi yana mai da numfashi saboda gaba ɗaya ta hargitsa mishi ƙwaƙwalwa. Sai da ya yi minti 5 yana addu'a sannan ya miƙe ya shiga bayi yana hamdala ga Allah da ya hane shi aikata alfasha. Ajiyar zuciya ya da ya gama tuno wannan ranar sannan ya yi tsaki ya shiga bayi ya yi wanka. Haka kuwa aka yi. Cikin satin Daddy ya je aka gama maganar aure aka saka rana, wato wata 2 aka sa, sai da mahaifinsa na ma ya ce ya yi kusa. Da ƙyar Daddy ya nusar da shi akan wata 2n shine daidai, saboda babu alkhairin a ja lokacin aure in dai duka ɓangaren a shirye suke. Sai dare Daddy ya isa gida, sai da ya huta sannan ya sanar da Momi. Babu abin da ta ce mishi, amma a zuciyarta ta nema wa ɗanta tsari daga sharrin ta da kuma cututtukan nan na zamani. Addu'a ta dinga yi a zuciyarta saboda ɓacin rai. Cikin ikon Allah zuciyarta ta yi wasai, suka ci gaba da hira da mijinta cikin nishaɗi. Lokacin da Daddy ya faɗa wa Sadiq, murna ya dinga yi, ya dinga kiran abokan shi yana faɗa musu. Ya kira Hilal da rabon da su yi waya tun ranar da suka rabu a hotel. Hilal kamar ba zai ɗaga wayar ba, sai kuma ya ɗaga. Sadiq ya ce, "Hilal kenan, sarkin fushi, har ka gama fushin?" Hilal ya ce, "Hmm, kawai." Sadiq ya ce, "Kai ba wannan ba, an sa min rana on 12 October, saboda haka ya kamata ka zo mu fara shirye-shirye, tunda ka san kai ne babban aboki." Hilal "Allah sanya alheri" kawai ya ce ya kashe wayar don bai jin zai iya zuwa wurin Marafa saboda iya tozarci Marafa ya yi mishi. Sadiq ya kalli wayar ya yi tsaki a ran shi ya ce, "Hilal baƙin ciki kawai yake mishi dan shi bai samu Sana ba. Sai dai ka mutu," Hilal ya faɗi haɗe da ajiye wayar ya miƙe don shi a ganin shi he is very lucky to have Sana. Biki ya rage sauran sati 2, Momi babu abin da ta shirya na biki. Haka Nuran don kwata-kwata ya daina kallon inda Sadiq yake, tsakanin su gaisuwa. Anty Amarya ke kiranta ta yi rawarta ita kaɗai da ita da Sadiq. Ba ƙananan kuɗi take karɓa a gurin Sadiq da Daddy ba, duk a sunan shirye-shirye. Sana kuwa watan ta ɗaya a Maiduguri tana gyaran jiki da shan magunguna. Gaba ɗaya a matse take don ba ta iya yini ba tare da namiji ba. Takunkumi aka saka mata a gidan wata ƙawar mamanta da ke Maiduguri. Nan ake mata gyaran jiki da ciki da waje. An hana ta fita ko nan da can, a cewar su daraja suke nema mata a gurin mijinta. Gyaran da ake ma Sana ko budurwa albarka, gyara ne na musamman wanda ake ajiye kuɗi sosai kafin a yi shi. Tsaye take tana duban agogon hannunta, duk wanda ya ganta ya ga budurwa cikakkiya mai cikar zati da kamala. Rolex da Friski duk an zo an ɗauke su, ita kaɗai ta rage. Kyakkyawar fuskar nan tata da ko da yaushe cikin smiling take, amma saboda ƙosawa a zo a ɗaukar ta, ta haɗe ta kamar bata taɓa dariya ba. "Smiling beauty," ta ji an faɗi a bayanta. Ta waiga suka haɗa ido da Uncle Majid, ta yi murmushi da ya lotsa kumatunta ya bayyanar da kyawunta mai sanyi. Ya ce, "Har yanzu baki tafi ba?" Ta ce, "Eh, ina ji suna hanya ne." Ya karɓi papers ɗin hannunta ya ce, "Wane subject kuka yi last?" Ta yi dariya ta ce, "Can't recall, saboda bana mai da hankali akan subject ɗin." Ya yi dariya sosai ya ce, "Magana fa kike faɗa min." Ta ce, "A'a, gaskiya dai, dan ka san my favorite subject ne shi yasa kake tambaya ta." Ya ce, "Ni ban sani ba, tunda in kuna cafe bacci kike yi." Ta buɗe baki sosai tana kallon shi. Ya ce, "Ba na son jin komai don ba ƙarya na faɗa ba. Wish you very best in your exam. Wa ya ga smiling beauty a SS3 next time?" Ta rufe fuskarta tana dariyar jin daɗi. Ya duba agogon hannun shi ya ce, "Mu je in kai ki gida." Za ta yi magana aka yi parking ɗin mota a gabansu. Faruk ta hango ciki ta fara murna ta ce, "Gashi ma nan an zo ɗauka ta. Thanks for the concern, sir. Anytime," ya ce mata yana ɗaga mata hannu. Har sai da ta shiga mota sannan ya juya ya koma ofis. Tunanin Zulfa'u yana hana ma Abdulmajid sukuni. Haƙuri kawai yake yi saboda soyayya is out of bound a school ɗin. Babu abin da zai hana shi faɗa da babu abin da zai hana shi faɗa mata. Yana shiga ofis ya tsura ma hoton da ya yi mata ranar presentation ido, wani irin son ta yake ji yana ratsa ko'ina a jikin shi. Kwamfutar da ke amfani da shi a cafe nan ya hau ya zauna yana.
Bincika shirmen da take yi a ciki yana dariya. A mota hira suka dinga yi da Faruk da shi ma jiya ya dawo gida. Kallon mamaki ya dinga yi mata yadda ta zama wayayyiya, kyanta mai sanyi, fatarta ta murje kamar wacce ta yi wankan inji, ga uniform ɗin jikinta ya karɓe ta sosai. Shi dai da a hanya ya ga Zulfa ba zai gane ta ba. Ya kalle ta sosai ya ce, "Wai ke ce kuwa? Kin ga yadda kika koma? Anya kina karatu a school kuwa?" Ta ce, "Kai yaya Faruk, tsokana ta kawai kake yi, amma in ban da haka, ji fa yadda na rame saboda tunanin su Momi." Ya ce, "I can see, amma mu ba ke tunanin mu ko? Ni tun da na tafi school ma babu taɓa waya ba. Anya kuwa zan ci gaba da matar da ke?" Ta yi dariya sosai ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ma fa ina school." Ya ce, "Ba wannan, Anti Laila ta gama ƙwace ni kuma babu kishiya." Ta harare shi cikin wasa ta ce, "Kai ka ma isa?" Ya ce, "Har na yi yawa ma tun da kin manta da ni." Ta ce, "Wallahi kuna raina dukkanku, ya za a yi in manta da na katakon?" Ya yi dariya daidai lokacin da suka ƙaraso gida. Gate aka buɗe musu suka shiga, ya yi parking ɗinta gurin ajiye motoci. Ko kaɗan bata hango Sadiq cikin abokan shi ba, su biyu tsaye a hanyar shiga falon ba. Ta buɗe motar ta fito, Faruk ma ya fito. Twins ne suka fito da gudu da ihunsu suka yo gurinta. Ta yadda school bag ɗinta, ita ma da gudu ta rungume su. Hular kanta ya fita saboda irin riƙon da suka yi mata. Gashinta ya zubo har gadon bayanta. Wani irin shuku aka yi mata a school wanda ya ƙara ma fuskar ta kyau. Riƙe hular ta yi a hannunta tana riƙo su tana musu magana za su shiga falo. Da ƙarfi Faruk ya ce, "Waye bawanki da zai ɗauko miki school bag?" Ta jiyo da murmushi a fuskarta za ta yi magana suka haɗa ido da Sadiq. Da sauri ta faɗa falo ba tare da ta ba wa Faruk amsa ba. Ya ɗauko school bag ɗin yana dariya ya bi ta da shi. Ahmed Ishaq ya ce, "Wow, Marafa, wannan ma ƙanwarka ce?" Sadiq da duk ilahirin jikinsa a mace yake ya ce, "Um." Hafiz ya ce, "Gaskiya ta yi min, ina kamu." Ahmed ya harare shi ya tsaki ya ce, "Marafa wallahi na riga shi. Hafiz ɗan iska ne, kai ma ka sani." Suka dinga musu. Sadiq dai bai bin su kawai yake da ido, dan shi kanshi zai iya cewa bai san ta ba. Ya dai san ita ce Zulfa'un da Momi ta aura mishi, wacce bai taɓa mata kallon da ya fi sau uku ba. Cikin shekara ɗaya yarinyar nan ta zama haka, ko dai ba ita ba ce? Wayar shi ta katse mishi tunanin da yake, ya ɗauka da murmushi a fuskar shi ya ce, "My sweet baby." Cikin shagwaɓa take magana, gaba ɗaya ta rikita shi, ya mance da wata Zulfa'u da kamanninta. Ya ce, "Yanzu kika dawo kenan?" Ta ce, "Wallahi kuwa, I miss you so much." Ya ce, "Miss you more, baby. Komai dare zan zo Abuja, kin ji?" Ta ce, "Haba ɗaya, yau saura 4 days in zama taka gaba ɗaya. Ka bari kawai sai gobe, tunda gobe za a fara event." "Oh, baki san yadda na ƙosa ba ne, amma babu komai, Allah ya kai mu gobe." Ta ce, "Dama kuɗi nake so saboda kayan da zan mana na dinner." Ya ce, "Okay dear, kamar nawa?" Ta ce, 500,000 zai isa, saboda har da shoes da komai. Ya ce, "To, no problem, zan turo miki yanzu. Take care fa." Ta ce, "I will, sai na ga kuɗin." Suka ajiye wayar, ta kalli wani fakirin saurayinta da ta haɗu da shi ya biya mata buƙata, ta ce, "Bari ya turo in baka ko 300,000 ce." Cikin murna ya ce, "Duk ni kaɗai?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai ka biya min buƙatata, kuma kai cikakken namiji ne. Zan yi maka fiye da haka ma in dai za ka dinga amsa buƙatata." Cikin rawan murya ya ce, "Me zai hana? Ai mun zama ɗaya ma. Daga kin ji kina buƙata, ki kira ni, za ki gani ba ɓata lokaci." Ta yi murmushin jin daɗi. Ta shafi sajen shi ta manna mishi kiss, ya taya ta suka ƙara faɗawa cikin saɓon Allah. Wa iyazu billahi. Biki ne ake yin shi na masu naira. An yi event kala-kala. Momi ko mutum ɗaya bata gayyata ba. Haka ta hana su Anti Laila da Jalila zuwa bikin. Ɗaurin aure kawai ta ya je ma Faruk da Nuran zuwa, shi ma don tare da Daddy ne. Haka ta ce sai dai Daddy ya ba Sadiq wani gurin su zauna, amma Sana ba za ta zauna a cikin gidan da take ba. Gayyatar Anti Amarya ta cika gidan da gidan amarya da ke unguwar Rimi. Zulfa abin ya dame ta ba sosai can ba, saboda yanzu a shirye take. In Sadiq ya ga zai rabu da ita, bismillah, in zai zauna da ita, duk ɗaya a gurinta. Son shi ya yi mugun raguwa a zuciyarta. Ƙarfe 9 aka kawo amarya gidan surukanta. Rikakkun 'yan bariki ne ƙawayen mamanta suka kawo ta. Zama suka yi a falon Momi, wai ga amarya nan a yi mata faɗa. Momi ta ce, "Ai na san an yi mata faɗa a gida, sai dai in ce Allah ya ba su zaman haƙuri." Amin suka ce mata gurin, amin matan gurin suka ce. Suka tashi suka kai ta ɗakin Anti Amarya. A nan suka daɗe sannan aka kai amarya gidanta. Gidan su Daddy 'yan kai amarya suka dawo nan za su kwana. Sai da 'yar Maiduguri ta ƙara gyara Sana kafin ta tafi. 10:30 abokan ango suka rako ango siyan baki. Sai da kowanne a cikinsu ya bata 10K sannan ta buɗe musu kyakkyawar shaiɗaniyar fuskarta. Hafiz da bai halarci event ko ɗaya ba sai ɗaurin aure saboda aiki, ya ƙwalalo ido yana kallon ta.
Tabbas ita ce yarinyar da suka haɗu a Governor Road. Gaban Sana ya faɗi da ta haɗa ido da Hafiz. Ta yi maza ta sunkuyar da kanta, ƙirjinta na tsananta bugawa. Ita yanzu ya za ta yi in Hafiz ya tona mata asiri? Wannan karon ta san ba ta da mafita. Zufa sai keto mata take yi ta ko'ina. Muryar Hafiz ce ta dawo da ita cikin duniyar ruɗin da ta shiga, ya ce, "I am happy for you, Marafa. Allah ya baku zaman haƙuri." "Amin," Sadiq ke ta ce ma abokan shi yana musu godiya babu ƙaƙƙautawa. Hafiz a zuciyar shi yana mai tausaya mishi don ya auri tasi no garage. Abin da ya hana shi ma Marafa maganar ta, a tunanin shi ta nutsu ne, ta daina abin da take yi, kuma baya son ya zama silar raba auren sunna, shi yasa kawai ya bar abin a zuciyar shi. Har suka fito, Sadiq na musu godiya. Hafiz ya ce, "Marafa, wai ina Hilal?" Sadiq ya taɓe baki ya ce, "Ina ga yayi tafiya ne, bari in shiga kar amarya ta gaji da jira." Suka yi dariya dukkansu suka wuce. Hafiz na tunanin yadda aka yi Sadiq ya auri wannan karyar. To wai Hilal bai taɓa ganin ta ba ne? Dan da ya ganta zai gane ta, kuma ya faɗa ma Sadiq wace ce ita. Tunda sun haɗu a Taban Hotel da Hilal ranar da ya fara ganin Sana. Ɗaga kafaɗun shi ya yi musu fatan alkhairi a zuciyar shi, sannan ya ja mota ya wuce. Sadiq ya shigo cikin farin ciki ya kullo ko ina. Kicin ya shiga ya ɗauko plate da cup ya wuce ɗaki. Yana shiga ya tarar da Sana ta yi rubda ciki tana kuka. Ya maza ya ajiye abin da ke hannun shi ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Lafiya? Me aka yi miki, baby?" Ta kwanto jikin shi ta yi ajiyar zuciya don ta ga alamar Hafiz bai faɗa mishi komai ba. Ta ce, "Na yi missing gida ne." Ya rungume ta sosai yana shaƙar ƙamshin jikinta ya ce, "Think no more, baby. Zan maye miki gurbin komai a rayuwarki. Ki daina kuka, ki sauko mu ci abinci." Ya ɗauke ta cak ya sauko da ita, ya zauna yana ba ta kaza da fresh milk. Sai da suka ƙoshi sannan ya ce ta tashi su yi wanka su yi sallah su gode ma Allah. Langwaɓewa ta ce, "Na gaji ɗaya, ka bari sai gobe mu yi sallah, please." Ya ce, "Gobe kuma?" Ta ce, "Eh, sai mu haɗa, ba isha kake nufi ba?" Ya ce, "Isha kuma? You mean baki sallar isha ba?" Ta ce, "Eh, har magariba ma, saboda kar make up ɗina ya goge. Dama na yi niyya in zan kwanta in yi, kuma gashi I'm tired, sai dai gobe in haɗa." Sadiq ya kalle ta cikin mamaki, ya fara magana cikin sanyin murya don baya son ya ɓata mata rai ya ce, "Baby, yi haƙuri mu je in taimaka miki ki yi wanka, ki yi alwala ki zo ki yi sallah." Ta ɓata rai sosai za ta yi magana ya ɗauke ta yi bayi da ita. Sai da ya taimaka mata ta yi wanka sannan ya ce ta yi alwala. Gefe ya koma ya tsaya yana kallon ta tana alwalar da ita kanta akwai gyara a cikinta. Kallon ta kawai yake yi don ko ina a jikinta a sake yake. A tunanin shi new bride suna da kunya in an taɓa su, amma wannan ita ce ma ke sarrafa shi. Duk inda ya sa hannun shi take ƙara matse shi yadda zai ji daɗi. Kawai tunanin shi ya kalle ta ya ce, "Kin gama?" Ta ce, "Eh." Ya riko ta suka fito. Sai da ta yi sallar magariba da isha sannan ya miƙe suka yi raka'a biyu da ƙyar, tana ta ƙorafin ta gaji. Zama suka yana mata tambayoyi akan wankan janaba, ko ɗaya bata iya amsawa ba. Da ta ga yana ƙoƙarin ƙure ta, ta miƙe ta cire hijab ɗin jikinta ta faɗo jikin shi tana mishi magana ƙasa-ƙasa.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.